كل حين تجد عونه ثابتا قد ظهر. وتقوى الإله سبيل النجاة، بتقوى الإله تحوز الظفر.
Assalamu alaikum. Al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun
Al'adabul Mufrad, littafin da ke koyar da mu kyawawan ladubba da halaye da ɗabi'u.
Da ake gabatarwa a duk ranar Litinin tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimi Local Government, Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano, limamin masallacin kuma shugaban babbar cibiyar nan ta bincike da yaɗa da'awar musulunci da ba da tallafi, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
فمن يركب البحر يلقى الذرى. تفاءل ولا تيأسان ولا تعتذر بالقضاء والقدر.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don mu ƙara tunatar da kawunanmu addininmu na musulunci. Muna karatu a littafin Al'adabul Mufrad, kuma yau muna yinin Litinin, daren Talata kenan, 8 ga watan Rajab, shekara ta 1439 bayan hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 26 ga watan uku, shekara ta 2018 ko miladiya. Kuma wannan shine majalisunmu na huɗu a cikin wannan littafi mai albarka na Al'adabul Mufrad. Za mu tashi a babi na 14 a kan hadisi na 27. Malam ya ce: babu la ya subbu walidaihi. Wannan babin zai karantar da mu cewa la ya subbu walidaihi, kada ɗa ya zagi iyayensa. Walidaihi, iyayensa guda biyu. Don da aka ce iyayensa guda biyu, suka ce wala ahaduhuma, ko ɗayan ma kada ya zage shi. To me ake nufi da la ya subbu? Sai suka ce ai la ya tasabbabu lidhalika, kada ɗa ya zama sababin da zai sanya a zagi iyayensa. Shine ma'anar la ya subbu walidayhi. Domin ba wai ana nufin kada ya je ya zage su ba, ya je ya same su gaba da gaba ya zage su. A wannan dama mun muto shi a baya, wala taqul lahumu uffin ma aka ce, to balle zagi. Abinda ake nufi nan da kada ɗa ya zagi iyayensa, ma'ana kada ɗa ya yi abin da zai zama sababin a zagi iyayensa. Misali, sai wani ya zagi wani, to da ya zagai sai shi kuma ya zagi babansa. Kun gaba ya jawo aka zagi babansa? Shi ya jawo, tun da shi ya zagi wannan. Ko kuma ya masa wani abu, ba lallai sai zagi ba, wanda zai sanya a zagi mahaifansa, to wannan ne ya shiga ciki.
Babu la yasubbu walidayhi, babun kada ɗa ya zama sababin da zai sanya a zagi iyayensa. حدثنا محمد ابن كثير قال أخبرنا سفيان قال حدثنا سعد ابن إبراهيم عن حميد ابن عبد الرحمن عن عبد الله ابن عمرو قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: من الكبائر أن يشتم الرجل والديه. فقالوا: كيف يشتم؟ قال: يشتم الرجل فيشتم أباه وأمه. Imam al-Bukhari ya ruwaici wannan hadisin a wurin malaminsa Muhammad ibn Kathirin, mun yi bayaninsa a baya. Kala akhbarana Sufyanu, shi kuma ya ce Sufyanu ya ba mu labari. Sufyanu ibn Uyayna kenan, shi ma mun yi bayaninsa a baya. Kala haddasa Sa'ad ibn Ibrahim, shi kuma ya ce malaminsa Sa'ad ibn Ibrahim ya ba shi labari. Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Aufin, jikan Abdurrahman dan Auf ne. Haka yana daga cikin atba'u tabi'ina, yana daga cikin wanda sun ga tabi'ai amma bai riski sahabbai ba, saboda ya rasu shekara ta 125 bayan hijira. Shi ko sahabi na ƙarshe wanda ya rasu, afwan, ya rasu shekara ta 125 bayan hijira, zai iya ya zama tabi'i. Ya karɓo daga Humaid ibn Abdurrahman an Abdullahi ibn Amru qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ya fito ta hannun Abdullahi ibn Amru ibn al-As. Qala, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, minal kaba'ir, yana daga cikin manyan zunubai, an yashtimar rajulu walidayhi, mutum ya zagi iyayensa ko ɗaya daga cikinsu. Walidaihi ana nufin iyayensa guda biyu, mahaifiya da mahaifi. To ba lalle sai su biyun ba, ko da ɗaya daga cikinsu ne ma dai yana daga cikin manyan zunubai, ba sai ya haɗa biyun ba. Faƙalu, sai sahabbai suka ce masa, kaifa yashtimu, ya annabin Allah, yaya mutum zai zagi iyayensa? Ƙala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yashtimur rajula fa yashtumu abahu wa ummuhu. Yadda za a iya zagi iyayensa shine ya zagi wani mutum, shi kuma wannan mutumin sai ya zagi iyayensa. Kaga wa ya jawo aka zagan mai iyayensa? Shi da ya fara zagin wancan mutumin. Ko kuma ya zagi iyayen wancan mutumin, shi ma wancan sai ya zagi iyayensa. Sai malamai suka ce shi wanda aka fara zagi daga farko babu laifi, yana iya ramawa, saboda Allah ta'ala ya ce idan an maka mummuna kana iya ramawa daidai da abin da aka yi maka. Amma shi yanzu ya jawo an zagi iyayensa kenan. Da haka duk lokacin da mutum ya buɗe baki ya zagi wani, ya zagi iyayen wani, wancan ya rama, to ya sani ya zagi iyayensa ne, kuma shari'a ta hana, kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisin. Wannan hadisin hadisi ne sahihi. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahih al-Bukhari, hadisi na 5973. Haka ma Imam Muslim ya fitar da shi a hadisi na 90 daidai a cikin littafinsa, ya sake maimaita shi a hadisi na 146. Imam Ahmad ya fitar da shi a Musnad, hadisi na 6529. Imam Tirmizi hadisi na 1902. Hadisi ne sahihi kamar yadda muka ce. Malam ya ce haddasa Muhammad ibn Salamin qala akhbarana Makhladun qala akhbarana Ibn Jurayj qala sami'tu Muhammad ibn al-Haris ibn Sufyan yaz'umu anna Urwa ibn Iyad akhbarahu annahu sami'a Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi Ya ƙulu min al-kaba'ir inda Allah ta'ala an yastasibba ar-rajulu liwalidayhi. Wannan hadisin na gaba shi kuma Imam al-Bukhari ya ruwace sa a wurin malaminsa Muhammad ibn Salamin. Shi kuma Muhammad ibn Salam ya ruwaci wannan hadisin a wurin malaminsa Uyayna ibn Abdurrahman. Shi kuma Uyayna ibn Abdurrahman a wurin an abihi ya karbo daga baban, afwan, Muhammad ibn Salam shine malamin Bukhari, ya ruwace shi wajen Makhlad, wajen Makhladun. Shi kuma ya ce akhbarana ibn Jurayjin. Makhlad shine ibn Yazid Abu Yahya al-Harrani, ya rasu shekara ta 193 bayan hijira. Ya karbo a wajen malaminsa Jurayj. Jurayj shine Abdulmalik ibn Abdulaziz ibn Jurayj. Asluhu min rum, asalinsa bature ne, ɗan ƙasar Rum ne. Qala sami'tu Muhammad ibn al-Haris, ya ce na ji Muhammad ibn al-Haris. Muhammad ibn al-Haris na Muhammad ibn al-Haris ibn Sufyan al-Makhzumi al-Makki, shi kuma ya karbo daga Urwa ibn Iyad, Urwa ibn Iyad ibn Amr ibn Abdulqari kenan. Shi kuma ya karbo yake cewa samitu ibn al-Haris ibn Sufyan yaz'umu anna Urwa ibn Iyad akhbarahu, cewa Urwa ibn Iyad ya bashi labari annahu sami'a Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, ya ji Abdullahi dan Amr dan Asi, marocin hadisi na sama kenan, ya kula yana cewa min al-kaba'ir inda Allahi, yana daga cikin manyan zunubai a wurin Allah ta'ala, an yastasibbar rajulu wa liwalidayhi. An yastasibba, mutum ya zama sababin zagin iyayensa, shine yayi laifin da za a sanya a zagi iyayensa. To ne yana daga cikin manyan zunubai. Kun ga wannan ruwayar kamar tana fassara mana wacce ruwaya ta sama ne. Ruwaya ta sama ya ce minal kaba'ir an yashtimar rajulu walidayhi, yana daga cikin manyan zunubai mutum ya zagi iyayensa. Aka ce ya za a zagi iyayensa? Manzala ya ce ya zagi baban wani, shi ma wancan ya rama, to ya zagi iyayensa kenan. A wannan ruwaya ta ƙasa sai take ce mana mutum ya yi sababin da zai sanya a zagi iyayensa. Kaga ko can hadisi na saman da ya zagi iyayen wancan, ai wannan zagin da ya shine sababin da ya sanya aka zagan mai iyayensa. Shi yasa malamai suka ce duk lokacin da ɗaya yayi wani abu, ba wai lalle sai zagi ba, duk abin da zai yi wannan abin ya sanya a zagi iyayensa, to ya shiga cikin wannan hadisi. Kenan abin da ya sanya Imam Bukhari wannan babin shine la yasubbu walidaihi, kamar yana cewa yana daga cikin ladabi da biyayya ga iyaye, ɗa duk inda ya je kada ya abin da zai sanya a zagi iyayensa. Wannan ma yana cikin albirru. Sannan yana daga cikin uku kangare ma iyaye, ɗa ya dinga yawo yana yin abin da zai sanya ana zagin babansa. Kangarewa ne, saba ma iyaye ne. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce babu uqubati uquqil walidaini. Babi na gaba zai karantar da mu hukuncin kangare ma iyaye ko kuma uqubar wanda ya kangare ma iyayensa. A baya mun ji cewa kangare ma iyaye babban laifi ne, haramun ne a musulunci. To kuma Allah ya yi tattalin sakamako, uquba, punishment kenan, akan wanda yake kangare ma iyayensa. To a cikin wannan za mu ji wannan punishment ko uquba ta wanda yake ainihin kangare ma iyayensa. Malai ce haddasa Abdullahi ibn Yazid qala haddasa Uyayna ibn Abdurrahman An abihi an Abi Bakrata an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ma min zambin ajdaru an yu'ajjala li sahibihi al-uquba ma'a ma yuddakharu lahu min al-bagyi wa qati'atir rahim. Imam al-Bukhari ya ce haddasa Abdullahi ibn Yazid, shine malamin Bukhari a wannan hadisan. Abdullahi ibn Yazid suna cewa maula Ali Umar Abu Abdurrahman, maula ne na Ali Umar Abu Abdurrahman. Ya rasu a Makka shekara ta 212. Shi ne malamin Bukhari a wannan hadisi. Allah tun anan duniya yake fara ajdaru, wanda ya fi cancanta. Ajdaru suka ce a haƙu, wanda ya fi cancanta an yi ajjala lissahibihin uquba, Allah ya gaggauta yin azaba ga mai yinsa tun a nan duniya. Ma'ama yuddakhara lahu, ga kuma wadda aka yi masa tattali aka. Duk wanda ya zalunci wani, Allah bai bari sai an je lahira, yakan saka ma wanda aka zalunta tun a nan duniya. Shi yasa ba wanda aka zalunta yake da special addu'a wadda Allah yana karɓata 24 hours. Dan manzon Allah ya ce ba ta da wani hijabi a sama, da yayi take tafiya kai tsaye wajen Ubangiji, sai kuma Allah ya ɗauki mataki akan wanda ya zaluncin nan. Shi ya sanya ma'aiki sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce ina muku kashedi da yin zalunci, domin zalunci duhu ne a kiyama. Sannan zalunci ne Allah mai girma da ɗaukaka ya haramta ma kansa yin zalunci, sannan kuma ya haramta ma kowa. To waɗansu malamai suka ce albagiyu a nan ana nufin azulmu. Sannan suka ce albagiyu a nan yana ɗaukar alkhuruj an ɗa'atil imam, mutum ya ma wani shugaba na musulunci wanda aka yi masa mubaya a tawaye, wannan shi ma yana shiga cikin albagiyu. Mun gane, mutum ya ma wata gwamnati ta musulunci tawaye yana shiga cikin albagiyu. To duk wannan laifin shi ma Allah ta'ala yana kawo mai shi tun a nan duniya. Sai laifi na biyu ya ce waƙaɗi atin rahimi, sai kuma yanke zumunta. Yanke zumunta, shi yanke zumunta shi ma Allah ta'ala yana kama mai yinsa tun a nan duniya. To amma kun ga shi hadisin qati'atir rahim ya ce, amma malam sai ya kawo shi kuma a ƙarƙashin uqubati uquqil walidaini. Saboda mi? Ai wanda ya fi cancanta ka sada zumunta da shi shine wa? Su ne iyayenka. To kenan idan aka ce yanke zumunta, kenan wanda ya yanke ma iyayensa ya shiga shi ma nan ciki. Haka kuma wanda ma ya yanke zumunta da wani ɗan uwansa shi ma zai iya shiga nan ciki. Haka ba mamaki can gaban ƙara cin karo da hadisin idan an zo wajen sada zumunta kuma. Me wannan hadisin yake koya mana? Wannan hadisin yana karantar da mu cewa ɗa ya kangare ma iyayensa to laifi ne wanda yake babba, laifi ne wanda saboda girmansa Allah mai girma da ɗaukaka bai barin mai shi laifin ya same shi a kiyama. A tun daga nan duniya Allah mai girma da ɗaukaka zai dinga ɗanɗana masa azaba na wannan laifi da ya aikata, sannan kuma ga sakamakonsa can na wannan laifin Allah mai girma da ɗaukaka ya masa tattali, ya aje masa, sai an je kiyama a masa kuma wannan azaba. To yana daga cikin kama wanda ya kangare ma iyayensa a nan duniya shine Allah ta'ala ya bashi 'ya'yan da shi ma za su kangare masa. Nau'i ne na azaba. Duk wanda ya mu babansa rashin kunya ya ƙi masa biyayya, to ka kalli 'ya'yansa. Da ranar da Allah ya bashi 'ya'ya shi ma, to abinda su za su yi mashi sai ya lullunka wanda ya mashi babansa.
Duk wanda ya kangare ma iyayensa, to Allah ta'ala zai hada shi da 'ya'yan da su ma za su kangare mashi. Kaga ya kama shi tun a nan duniya kenan. Shi ya sanya ko don wannan ya isa ɗaya bi mahaifinsa, don shi ma ya samu masu bin shi. Don suna cewa aljaza'u min jinsil amal, ana saka wa mutum ne daidai da irin aikin da yi. To in yayi biyayya ga iyaye, Allah zai ba shi 'ya'yan da za su yi masa biyayya. Idan bai yi biyayya ga iyaye ba, to shi ma Allah ba zai ba shi wanda za su yi masa biyayya ba. Wannan ƙa'idar duniya kenan, ƙa'idar aiki kenan kuma. To wannan kaɗai ya isa ya sanya 'ya'ya su yi ma iyayensu biyayya, don su ma Allah ta'ala ya ba su waɗanda za su ji kansu su yi ainihin yi masu biyayya. Sannan idan ka ga mutum 'ya'yansa suna masa rashin biyayya, suna masa rashin ladabi, to ka je ka binciki yarintar shi. Tana iya yiwuwa shi ma can lokacin da yana yaro ya ma iyayensa wani abu makamancin haka.
Wannan hadisin hadisi ne wanda yake sahihi ko kuma hasan, duk da suna cewa fi isnadihi Abu Ja'far al-Mu'adhdhin al-Ansari al-Madani min dabaqatil wusta min at-tabi'ina alladhina yatalaqqa hadithuhum bi husni dhanni wal qabul, wa qad hasana at-Tirmidhi hadithuhu. Hadisin hasan ne saboda shi wannan marwaci wanda na ce muku ba a san shi ba, ba a san ainihin sunansa ba, amma dai sun ce duk da haka ana karɓar hadisinsa. Hadisi ne wanda yake hasan. Shi sanya Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta hadisin a littafinsa Sahihu Adabul Mufrad nashi. Dan haka duk wanda ya shiga cikin ukun nan, idan sun yi addu'a, to Allah ta'ala yana karɓar wannan addu'a, Allah yakan karɓa musu. Akwai ainihin wanda aka zalunta, akwai matafi, sannan akwai iyaye in sun mai 'ya'yansu. Albani ya hassana shi a cikin Silsila a Sahiha, hadisi na 596. Mala ce haddasa Ayyashu ibn al-Walid qala haddasa Abdul A'la qala haddasa Muhammad ibn Ishaqa an Yazid ibn Abdullah ibn Qusayt an Muhammad ibn Shurahbil akhi bani Abdiddar an Abi Huraira qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul. Abu Huraira ya ce na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yaqul, yana cewa ma takallama mauludun minan nasi fi mahdin illa Isa ibn Maryam wa sahibu Jurayj. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ma takallama, ba a taba samun wani jariri ba, mauludun minan nasi, wani jariri daga cikin mutane, fi mahadin, yayi magana fi mahadin a cikin zanen goyo, illa Isa ibn Maryam, sai Annabi Isa dan Maryam. Sai ya ce wa sahibu Jurayjin, sai kuma jaririn Jurayj. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce a jarirai ba taɓa samun jarirai wanda suka yi magana ba sai biyun nan, Annabi Isa alaihi salatu wassalam da kuma sahibu Jurayj. To sai malamai suka ce ya zo a waɗansu hadisan an samu waɗansu jariran sun yi magana. To sai malamai suka ce a nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin a cikin al'ummar Annabi Isa su biyu ne kawai suka yi magana, da shi Annabi Isa da shi wannan jariri na biyu. Sun yi magana tun suna jarirai. To shi al'amarin Annabi Isa sananne ne, Alƙur'ani ya ba da labarinsa, da haka duk sahabbai sun san yadda al'amarinsa yake. Da haka ƙila sai sahabbai suka ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, wa ma sahibu Jurayj, wane ne kuma jaririn Jurayj? Ƙala sai ma'aiki ya ce fa inna Jurayjan kana rajulan rahiban. Shi Jurayj wani mutum ne wanda aka yi ya kasance rahib, reverend father ne, reverend father ne. Su ne irin reverend father irin na kiristoci ɗin wanda su ba ruwansu da duniya ma, suna da zuhudu.
Yawancinsu ma daji suke shiga, sai su yi ɗan gini sai su shiga. Wani ma za ga suna azabtar da kansu saboda tsananin gudun duniya. Wani zai ɗaure kansa da sarƙoƙi, wani kullum sai ya ma kansa bulala 10 ko ya sa a zane shi wanda ya ƙara jin tsoron Allah. Da musulunci ya zo ya hana wannan abu. To shi wannan Jurayj rahib ne, irin fada ne, ya shiga daji kawai ya gina yan bukkar shi fi sauma'atin lahu, ya buga wata yan bukkar shi akan wani tsauni nan kawai yake cike da ta ibada. Wa kana ra'iya baqarin ya'awi ila asfali sauma'atihi. To akwai wani makiyayin shanu ya kasance ya'awi ila asfali sauma'atihi, yana zuwa kiwo ƙasan ainihin inda bukarsa take. Shi saman dutse ne ya buka, to ƙasan akwai ciyayi, to sai zamanto akwai wani makiyayin dabbobi shanu, kullum nan wurin yake kiwo, shi yana sama, shi kuma makiyayi yana ƙasa. Wa kanat imra'atun min ahli qarya taktalifu ila ra'i. To akwai wata mata daga cikin mutanen wannan garin, ita kuma taktalifu ila ra'i, tana kai komo, ma'ana ta je ta dawo, ta je ta dawo, ila ra'i, zuwa ga shi wannan mai kiwo, tana zuwa wurinsa. Fatat ummuhu yawman, ana nan wata rana mahaifiyar Jurayj sai ta zo bakin bukkarsa, shi yana sama ita kuma tana ƙasa. To dama in ta zo ba hawa take ba, in tana son ganin shi ne, shi ya koma daji kawai ibada, bai shigowa gari. Sai dai in maman shi tana son ganin shi ta je wurin. To in ta je daga ƙasa take tsaya, sai ta kwala masa kira, "Jurej, Jurej, Jurej," sai ya sauko, sai su yi maganar da za su yi, sai ya koma, ita kuma ta dawo gari. To wata rana mahaifinsa ta je, faƙala ta ce, "Ya Jurej, ya kai Jurej," wa huwa yusalli, shi kuma lokacin yana sallah. Faƙala fi nafsihi wa huwa yusalli, sai ya ce a cikin ransa yana tsaye yana sallah, ya ce, "Ummi wa salati, ga mahaifiyata ta zo, ga shi kuma ina sallah, ya zan yi?" Fara'a an yi usira salatahu, sai ya ga kawai ya ci gaba da sallarsa, ya zaɓi sallarsa ya ƙyala mahaifiyarsa, shine abin da ya fi zama daidai gare shi. Da haka sai ya ci gaba da sallar shi kawai, bai karɓa ba. Sun masara bihi a thaniya, ta ƙara ƙwala mai kira karo na biyu, "Ya kai Jurej." Faƙali fi nafsi, sai ya ƙara faɗa a cikin ransa, "Ummi wa salati, ga mamata na kira na kuma ni ga sallah ina yi." Fara'a an yi usira salatu, sai ya ga kawai ya ci gaba da sallarsa, ya zaɓi sallarsa. Sun masara bihi thalitha, ta ƙara ƙwala masa kira karo na uku. Faƙala, "Ummi wa salati," ya ce mahaifiyata kuma ga sallah. Fara'a an yi usira salatu, sai ya gaye sallar shi, sai ya ƙyale ta. Falamma lam yujibha qalat, da bai karɓa ba, qalat, sai ita ko mahaifiyata ce, "La amataka Allahu ya Jurayj hatta tanzura fi wajhi almumisat." Sai ta ce, to ko duba ba daga hannuwa ta yi ta kawo waɗansu ayoyi na Alkur'ani ba, ta yi wani abu kawai ce ta cewa ta yi, "To ya kai Jurayj, tunda dai na zo wurin nan na kwala ba kira sau uku ba karɓa ba." Sai kawai ta ce to na sai ta ce, "La abataka Allah, kada Allah ya ɗauki ranka Jurayj, hatta tanzura fi wajhil mumisat, har sai kaga fuskar karuwa." Ita ce almumisat. Abinda take nufi da kaga fuskar karuwa, har sai kaga makirci ko sharri irin na karuwa. Kawai sai ta kwana ta tafi gida. Da ta taho gida, summan saraftu, sai ta dawo gida. Shi kenan ta kyala Jureji. Jureji ya sauko ya iske ta yi, kawai sai ya koma ya ci gaba da ibadar shi. Wannan shine mahallin shahid. Kun ga yanzu addu'a ce ta yi, ku lura, ba fa wani raba dare ta yi ta yi sallah ba. Kawai nan take ta ce, "Wannan yaron nawa, tun da ya mun haka, to Allah kada ka kashe shi sai ka nuna mai sharrin mace." Kawai sai ta yi kwana ta tafi gida. Ashe Allah ya karɓa.
Fa'utiyal maliku bitilkal mar'a waladat. Ana nan ana nan kawai sai aka kama wannan mace wadda take zuwa wurin mai kiwo ɗin nan, sai aka same ta ta haihu, ba ta da miji kuma, sai aka kawo ta wurin sarkin gari. Faƙala mimman, sai sarki ya ce ke waya miki wannan cikin? Ƙalar min Jurayj. Kawai sai ce Jurayj ne, bawan Allah yana ce yana ibada. Mun gane? Ƙala sai ya ce ashabu saumati sauma'ati, wannan mutumin mai yabbuka saman dutse? Ƙalar na'am, ta ce shi fa. To kaga za a ce ai biri yayi kama da mutum, saboda ai ana ganin tana shiga, amma ba wurin shi take zuwa ba, wurin wannan ya sunansa, wurin wannan mai awaki take zuwa, mai kiwo. To a wata ruwaya ma an ce saboda sharri irin na mace, wani lokaci in ta fito sai ta zo ta tsaya daidai kasan bukkai, kawai ta tsaye wurin, duk masu wuce an suka zo za su ganta wurin tsaye. Amma a lokacin ai ba za a yi tunanin wani abu, saboda shi da wancan bawan Allah ne yana sama, maman shi ba ta zo ya ki saukowa, to balle wata. To ana faɗar haka da ta ce shi ne ƙala, kawai sai sarki ya ba da oda, ya ce ihdimu sauma atahu wa atuni bihi. Kawai nan take ya tada fadawa, ya ce a je a rushe wannan bukar tashi kuma a kawo shi. Fadarabu sauma atahu, aka je aka dinga dukan wannan buka tashi bil fu'us, da ainihin abin sara, ko ka ce gatari ko wani abu dai kamar haka, hatta waqa'at, har ta faɗi wannan rumfai. Faja'alu yadahu ila unuqihi bi hablin, aka kama hannunsa aka kawo su wajen wuyansa aka daure shi. Summan talik summan tulika bihi, kawai aka taho da shi wurin sarki. Famarra bihi alal mumisat, an taho da shi za a kai shi, sai aka gitta ta gaban wannan karuwai. Fara'a hunna, ta gansu, fatabassama, sai kawai ta yi dariya ta yi murmushi. Wa kunna yanzurna ilaihi fin nas, su kuma mutane suna kallon shi, yana cikin mutane an to da shi. Da aka kawo shi gaban sarki, faƙalar maliku, sarki ya ce mata zu'umu hadhihi, an zo da mata kenan, wannan matan me take riyawa? Ƙala mata zu'umu, ya ce me take riya wannan matar? Ƙala taz'umu anna waladuha minka. A faƙalar maliku, sai sarki ya ce mata zu'umu hadhihi, ka san abin da wannan matar take riyawa? Ƙala sai Jureju ya ce mata zu'umu, mi ta ce muku, mi ta riya? Ƙala sai sarki ya ce taz'umu anna waladaha minka, tana cewa wannan ɗan nata daga wurinka ne, kai ne baban shi. Ƙala sai Jureju ya ce anti taz'umina, anta taz'umina, ke kike riya haka? Ƙala na'am, ta ce i. Ƙala aina hadha sagir, sai su Jureju ya ce to ina yaron yake, a kawo shi mu gani. Ƙalu hadha huwa fi hijriha, aka ce ga yanan tana ɗauke da shi. Fa aqbala alaihi, sai Jureji ya juya ya kalli wannan yaron. Fa qala, sai ya ce man abuka, yaro waye babanka? A wata ruwa an ce sai da ya salla ya alwala na ya sallan nafila raka'a biyu, sai ya ce a kawo mai jaririn. Da aka kawo mai sai dora hannunsa a saman cikin, sai ya ce ya gulam man abuka, shi ya kai yaro waye babanka? Ƙala sai ya ce ra'i albakar. Kawai sai yaron na ya buɗe baki, jariri ne ba, sai ce mai kiwo. Hagan fada yanzu ce ai sai gudu. Ta sai gudu bana, jariri ya yi magana. Kawai jariri ya ce ai wannan mai kiwon ne. To kaga wace shaida tafi wannan? Ƙalil maliku, sai sarki sai kuma aka dawo kabu kabe ta ji an bige mai rofarsa ‘yan buka shi. Sarki ya ce to shi kenan, tun da an yi haka, a na ji soma a tika min zahabin, kana so mu gina ma bukka kan mu maida ta ta zinariya? Ƙarala Jureju su ba ruwansu da duniya. Ya ce a Sarki ya ce min fiddatin ayatu ay ba ta azurfa? Ƙala la, ya ce a. Ƙala fa ma naj'aluha? Sai ce to kai ya kake so a yi maka ita? Ƙala sai ya ce rudduha kama kanat. To su ba 'yan duniya ba ne ba. Ce kawai shi a maida ta yadda take. A maida ta kawai da take. Kawai aka je aka haɗa mai bukka shi kenan shi ya sallamai. Ƙala fa mallazi tabassamta? Ƙala amran arabtuhu adraktani da'awatu ummi summa akhbarahu. To da ya ce a maida ta yadda take, sai a gan shi kuma yana murmushi, yana murmushi. Sai sarki ya ce mashi fa mallazi tabassamta, me ya sanya ka dariya, me ya sanya ka murmushi? Ƙala sai ya ce amran arabtuhu, ya ce wani al'amari ne wanda ni na sani. Ya ce wannan halin da na shiga, adraktni da'awatu ummi, addu'ar mahaifiyata ce ta kama ni. Summa akhbarahum, sai ba su labarin yadda aka. To kaga addu'ar mahaifiya ko mahaifi Allah ta'ala yana karɓarta. Shi sai da ce wannan addu'ar sai Allah ya karɓa, sai Allah ya karɓa. A wata ruwaya an ce lokacin da suka jawo shi inda suna dukan shi, a lokacin yana tunanin me ya jefa cikin wannan halin. Sai ya tuna aiko wata rana mahaifiyarsa ta zo ya ƙi saukowa. To sai ya roƙi alfarma a zo da mahaifiyar shi. Sai da aka zo da mahaifiyar shi ya ba ta haƙuri, ta ce ta yafe mashi. Sannan ya tashi alwala ya ce yaro yi magana, sannan yaro yi magana. Sai suka ce da ba ta yafe mashi ba da hakan ba ta faru ba. Kashe kaga addu'ar mahaifa tana da tasiri ƙwarai da gaske. To akwai abubuwan lura a cikin wannan hadisin. Na farko masu muhimmanci wanda za mu iya faɗa, suka ce Jureju ba malami ba ne ba, mai ibada ne. Kun sa akwai al'alimu, akwai al'abidu. Mai ibada ne, don idan da malami ne da ya san lokacin da yake sallan nan ya to wajen mamansa shi ya fi alkhairi da ya ci gaba da wannan sallan. Kun gane? Domin idan kana sallan nafila, sallan nafila mustahabi ce ko sunna ko wajibi? To sai mahaifi ko mahaifiya ta kira ka, karɓa kiran su wajibi ne ko mustahabi ko sunna? Wajibi ne. Kaga yafi wancan aiki na sunna kenan. Shi sa sai malamai suka ce za ka yanke wannan sallar ka tafi ka amsa kiransu. Amma shi ma malamai suka ce ya danganta ga halin iyayenka. Waɗansu iyayen suna da saurin fushi. Idan ka fahimci cewa har ka kusa gama za ka yi iyan sallama kai sauri ka ji, wannan ba zai sanya su samu damuwa ba. Ko kuma ƙilan ka je ka ce baba sallah nake ko mama sallah ce nake, shi ya sanya ban karɓa ba, za su fahimce ka, ba za su samu damuwa ba. To kana yin sauri ka yi da sallarka. Amma in ka san babanka ko mamanka za ta iya yi maka irin ta jirai, to ba za ka yanke sallah ka rugo wurinsu. Shi ya sanya suka ce shi abid ne ba alim ba, shi yasa ya fada cikin wannan yanayi. Wani abin da ya ba da mamaki kuma, suka ce wannan hadisin kuma ya nuna tausayi irin na uwa, tausayi irin na uwa ta ina? A ainihin hadisin bai kawo yahewa ba, ni na kawo cikin wata ruwaya. A cikin wannan ruwaya da take zuwa wurin shi bayan shi fa, a yanar cewa kawo ɗin nan ciki an kawo labarin ta tunda ta yi addu'a ba ta ƙara hitowa a nan ba. Na? Na? A yanzu muna magana wannan ruwayan ne. Alaikum salam. Eh, ta danna mashi addu'a ko kace a cikin addu'ar da ta yi mai akwai tausayi ciki. Yawwa, ta mai addu'ar da sauƙi ko ba haka ba? Cewa ce kawai Allah ka nuna mai fuskar karuwa ya ce, ta ce Sai suka ce ta mai da sauƙi addu'ar. Ko ba haka ba? Tausayi ne irin na uwa, ta yi fushi matuƙa. Abin ya bata mata rai. Har ta yi shawarar bari ta mai addu'a. To amma da ta tashi addu'ar sai ta mai mai sauƙi. Don wata wacce cewa za ta Allah tsine ma albarka, ko Allah ya sa Allah ba ka gama da duniya lahiya. Ko ba haka ba? Kaga ya tafi wannan tsanani. Ita kawai sai ta ce Allah ka nuna mai fuskar karuwa. To kuma ya ga fuskar karuwa. Domin da ta ce Allah da ta yi mummunar addu'a akan karuwai, da kila ba sharri za a masa ba, da kila ma shi zai zo ya abin da aka ce yayi da. To kaga wannan ya nuna cewa akwai tausayi cikin addu'ar ita kanta wadda ta yi, duk da dai addu'a ta ɗan yi zafi, amma dai akwai tausayi a ciki. Allah ya samu dace. Da haka duk lokacin da iyaye suka yi ma 'ya'yansu addu'a, to Allah ta'ala yana karɓar addu'a nan, ko da addu'an nan ba mai kyau bace ba. Shi yasa ake so iyaye duk lokacin da za su yi ma 'ya'yansu addu'a, to lalle su tsaya su tabbatar da cewa sun yi musu addu'a kyakkyawa, kada su yi musu mummunar addu'a wadda za ta iya jefa 'ya'yansu cikin musiba ko bala'i. Allah ya tsare mu kuma Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. A kira sallah. A wani sabon babi wanda zai magana akan ardul islami alal ummin an-nasraniya, hukuncin ɗaya bijiro ma mahaifiyarsa wadda take kirista da addinin musulunci. Insha Allah ta'ala shine babin da za mu tashi a karatu a cikinsa. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu ladai, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
تدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا.
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Suna Foyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.